Waƙa ta mushallakwal, malami mai bada karatu, malami mai bada rubutu.
Haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na muhawara. Za mu tattaunawa akan wataka makarantar CSP Gwarzo.
Gaida mushallakwal, gaida malaman makaranta.
Yawwa, za mu tattaunawa ne akan gidauniya ta Adamu Abubakar Foundation. Wata gidauniya ce ta Adamu Abubakar Foundation wadda take nan zaune a nan jihar Maradi. Za mu tattauna ne tare da shugabannin wannan gidauniya domin mu ji irin alkhairin da ta kawo mu al'ummar jihar Maradi da ma ƙasa baki ɗaya. Amma da farko za mu gabatar da su shugabannin domin su bayyana sunayensu ga al'umma don dai al'umma to al'umma su ji. Bismillah, sai a gabatar ma masu sauraro da suna, malami.
To alhamdulillah, sunana Musa Abdullahi Sufi, wanda nake shugabancin ita wannan gidauniya ta Adamu Abubakar Gwarzo Foundation, wanda shine Professor Adamu Abubakar Gwarzo, wanda ke da makarantar nan da ke Maryam Abacha.
To madalla, barka ku da zuwa a nan ɗakin Radio Garkuwa.
To barkanmu dai masu sauraro.
To masha Allahu, idan muka soma da ku malami, ku da kuke shugaban wannan wataka gidauniya, menene manufar girka wannan gidauniya a nan jihar Maradi?
To ita wannan gidauniya ga gidauniya ce da aka yi ta domin tallafawa harkokin ci gaba a faɗin Afirka baki ɗaya. Wanda kamar da aka sani, shi wanda ya ƙirƙiri ta wannan jami'a ta Maryam Abacha American University mutum ne da kullum hangensa shine yadda za a kawo ci gaba na ilimi a faɗin duniya baki ɗaya, musamman Afirka, musamman arewa Afirka ta yamma, musamman na Niger, Nigeria da sauran ƙasashe na Afirka. So idan muka kalli ita wannan gidauniya da muke magana, ana magana ne akan kallon wasu fannoni da za a ga cewa a nan ne za a taimakawa al'umma baki ɗaya, wanda ya shafi ɓangaren ilimi, wanda ya shafi ɓangaren lafiya, wanda ya shafi ɓangaren tsaftace muhalli, wanda ya shafi ɓangaren wayar da kan al'umma akan wasu muhimman abubuwa, yadda za a kula da haƙƙi na mata, yadda za a kawar da zalunci a cikin al'umma da sauran makamantan irin waɗannan fannoni. To shi sa ma gidauniyar take ba da muhimmanci ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi ilimi da tsaro da kuma harkar lafiya ƙwarai da gaske.
Yanzu idan muka ɗauka a nan jihar Maradi, dukkanin waɗannan fannoni da kuka yi bayani ana gudanar da su?
To alhamdulillah, wato Maraɗi tana ɗaya daga cikin wanda suka fara ma amfana da ita wannan gidauniya tun farko farko ma, ba tun yanzu ba. Kaɗan daga cikin abin da zan iya lissafo maka ya haɗa da misali idan ka kalli fanni na ilimi. Ɗaya daga cikin abin da ita wannan gidauniya ta kalla na ɓangaren ilimi, sai ta ce to bari ta ga wani tallafi za ta ba ilimi. So wannan jami'a ta University ta Ɗan Dikko, akwai lokacin da aka ga cewa ɓangaren lafiya na da matuƙar muhimmanci. Shi sa aka ba da fara bata tallafi na ɓangaren abin da ya shafi motar da take ɗaukan mara lafiya cikin gaggawa, ambulance kenan. Yanzu kuma magana da nake maka ma, akwai doguwar mota, luxurious bus babba mai ɗaukan kusan mutum 60, wacce ita ma idan shugaban ya shigo, in Allah ya yarda za a ba wannan makaranta ita. Wannan ya haɗa da kuma kujeru da kwamfutoci da aka ba ita wannan makaranta. Kaɗan daga ciki kenan ma nake magana. So in ka kalli cewa kuma bayan nan ko a nan Maraɗi akwai kamar Maraɗi Police Headquarter da take nan, ita ma akwai kujeru da aka bayar, sannan kuma an gyara banɗakunkuna na shi wannan abin na headquarter ta police kenan. Sannan akwai, in kana shigowa Maraɗi, akwai a garin Jiratawa, akwai police station guda da aka gina ta, ita ma tana nan, duk mai shigowa yana gani.
Jirata.
Sannan akwai bayan wannan ita kanta Ɗan Dikko ɗin, kamar yadda na faɗa, an ba da kwamfutoci, an ba da tebur tebur da sauran makamantan wannan. Sannan kuma shi ta kanta police ɗin akwai gyara da aka yi da kuma yin fenti a ita wannan babban wuri. Sannan ka zo kuma ko a hanya ma kana tahowa, akwai an ba da kujeru da abubuwan zama, har da inda masu ziyara za su zauna, da kuma kwamfutoci da sauran kayayyakin aiki a can jandarma da headquarter nan Maraɗi, shi ma an ba da wannan. Sannan ka taho daga can a ɓangaren hanyar ka Jibiya zuwa Maraɗi, akwai waɗannan shugaban jami'an tsaro da suke nan. Akwai kamar su Duwan da ke Ɗan Isa, akwai Bangad Da PIAC official, duka wani manya-manya, duk su ma an ba su irin waɗannan gudunmawa. Sannan haka zalika a ɓangaren ilimi akwai wannan CSP Gwarzo, wanda ɗaya daga cikin ɗalibansu wanda suka yi zakakurai, an ba su tallafi na karatu a makarantar Maryam Abacha domin su karatu kamar yadda ya kamata. Har ma a kamar ama a M4 Revenue Board na nan Maradi, su ma an ba su kwamfuta da kuma kujeru na alfarma da kuma sauran kayan aiki, misali abin zama da sauransu. Sannan akwai wannan gidan Modi, su ma an gina musu abin samar da ruwa da ake ce mishi borehole kenan, domin a yaƙi rashin ruwa irin waɗannan wurare.
Na'am, na'am, na'am.
So waɗannan fa ina maka ne a takaicen takaita, domin idan muka tafi can baya baya, muka tafi sauran wata ƙasar ma bayan nan tukuna, abubuwan suna nan da yawa. Akwai waɗanda suke 'yan kasuwa ne, suka nemi tallafi da za su inganta kasuwancinsu don a samu faɗaɗa kasuwancin har su samu aiki. Su ma irin waɗannan da an kula da su, an ba su irin waɗannan tallafi na wannan. Haka harkar lafiya da sauran makamantan irin waɗannan. Sannan wanda kuma za ga ɗaiɗaiku saboda wasu matsaloli da aka samu, duk an yi irin waɗannan. So wannan tallafin da aka bayar, kusan ina ce maka cewa yana daga cikin wuraren da ita wannan gidauniya ta ba da matuƙar gudunmawa ƙwarai da gaske. Kafin ma na ma zo ne magana ita a can ƙasa Najeriya kuma kenan.
To madalla, mun san kuna da kaman abubuwa wanda kuka girka a nan Maradi. Kaman da me da me ne aka girka? Mun san a yi maganar jami'ar da kuma maganar waɗansu makarantu haka, misali fannin ilimi.
Na'am. To ita wannan ilimi, in ka kula a jihar Maradi, a sakamakon zuwan ita wannan makaranta ta Maryam Abacha, an samu canje-canje ƙwarai da gaske na ɓangaren, in ka ɗauki ɓangaren ƙaruwar arziki. Duk inda aka ce baƙi suna zuwa, sukan zo da abubuwa ne, wanda kuma mun gani cewa a bincike da ake yi an gano cewa miliyoyi ko biliyoyin kuɗi da suke samuwa a sakamakon wannan mu'amala. Mutane za su zo, za su biya kuɗin makaranta, za a biya kuɗin wuta, za a kama gidaje, shi sa ka ga gine-gine ma da dama suna ƙara faruwa, saboda suna ganin cewa wannan dama ce tun daga university na wurin nan ana zuwa su samun ilimi. Haka zalika wasu daga sannan zuwan su za ka ga sun samu hanyar da za su buɗe kasuwancin su ma. So muna kallon ita kanta makarantar ta ƙara haɓaka fahimta tsakanin mutanen Najeriya da kuma mutanen Nijar, musamman nan Maradi. Kamar da muka gane a da, wasu mutane idan an ce Nijar suna mata kallon wata ƙasa, amma idan suka zo suka ga jihar Maradi kaɗai, sukan sha mamaki ƙwarai, kuma sukan zama in sun koma sukan canza mutane su ma tunani kan cewa wannan fa wuri da ake gani wuri ne ashe 'yan uwanmu ne. Hausan mu ɗaya, tarihin mu ɗaya da sauran abubuwa. Wannan abu ne kuma dai na tarihi da ya kawo wannan. So an kafa wannan don haka an samu har auratayya tsakanin su ɗaliban nan ɗin da wasu ma'aikatan ma da kuma su 'yan nan ɗin kansu da suke garin Maradi. Wannan ma kuma abin alfahari, domin nan gaba kaga ana maganar kenan an ƙara zama ɗaya. Sannan ita wannan makaranta duk horon da take bayarwa su waɗannan bayin Allah ana yin shi ne domin a gina ɗan adam, wanda gina ɗan adam yana maganar cewa za ka je ka yi aiki, za ka zama mutum mai daraja, za ka zama mutum mai mutunci,
mutum mai amfanin al'umma.
Da amfanin al'umma gaba ɗaya. So shi sa suka zama wakilai, musamman kaga akwai ɓangaren fannin lafiya, akwai ɓangaren hanyar sadarwa, akwai ɓangarori da dama har da na yare ɗin, kaga wanda suke karantar yaren Faransa, akwai wanda ke karantar Turanci, tun da akwai wannan ɓangaren. Akwai wasu fanni na karatu iri daban-daban wanda idan mutum ya je duka akwai wurin. To a ƙarshe abin da ma dama ake fata shine ita Maryam Abacha ta kasance ta zama silar shuka wani ɗan ba na kawo canjin da ke tsakanin kallon bambanci da muke tsakanin mu Najeriya da Nijar, ya kuma kasance an faɗaɗa abin. Yanzu tunanin da muke shine ya za mu kawo wa Afirka gaba ɗaya ci gaba, ya za mu taimaka wa kanmu, ya za mu yi tunani yadda za mu haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Nijar da Ghana da Togo, duka ƙasashen nan na Afirka, ya za mu kawo ci gaban kanmu da kanmu. So wannan na daga cikin abubuwan da suke tasiri ƙwarai a abubuwan da muka fahimta, kuma suna kuma faruwa haka ɗin, domin kaga akwai mutane da dama waɗanda ma suna neman ƙarin girma shekara da shekaru ba su samu wannan dama ba, amma Maryam Abacha ta ba su dama. Kuma duk a haka, a duk sanda shi shugaban wannan makaranta ya zo, kamar yadda aka sani, ana ganin abubuwa na alfarma da ke faruwa tun daga ɓangaren kasuwanci, bayan ma su waɗannan ɗalibai da suke zuwa kenan, shi da ya zo na musamman da shi da tawagarsa, za ga akwai abubuwa da ake na ziyarce-ziyarce. Kuma ita wannan gidauniya ma akwai tsare-tsare da dama da aka yi na ɓangaren ilimin, na ɓangaren tallafawa marasa ƙarfi da sauran irin waɗannan abubuwa. So ina ganin wannan kamar ɗan ba ne aka fara. Ina ga abubuwa da dama za su zo, kuma za a ci gaba da ƙoƙari insha Allah wurin ganin yadda za a yi har da ma mu'amala ta 'yan ƙungiyoyi. Ya za 'yan ƙungiyoyi su ma su ƙara gane ragamar yadda za su riƙe aikinsu, yadda za su riƙa nemar wa kansu kuɗaɗe da Daga masu hannu da shuni daga sauran ƙungiyoyi na duniya. So duk ita wannan gidauniya ƙarƙashin shi wannan chairman namu, shugaba Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, in Allah da ana nan ana tsare-tsare domin a ga yadda za a ƙara haɓaka wannan mu'amala ta ci gaba tsakaninmu.
Madalla. To al'umma za su so kuɗan ba su roman wannan makaranta da irin kaman takardun shaida da take badawa ga da kuma irin maye-mayen jami'ai da kuka fitar a cikin wannan makaranta ta.
To alhamdulillah, wato ita wannan makaranta yanzu dai kusan duka Afirka ba a ga wata jami'a da take da wannan kima irin ta ba. Domin jami'a ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta aminta da ita. Shugaban ƙungiyoyin da suke kula da ilimi na Amurka sun sahale mata, sun aminta da yadda take gudanar da abubuwanta. Shugabannin ƙungiyar da take kula da harkar ilimi ta Birtaniya ta amince da cewa wannan ingantacciyar jami'a ce. Haka zalika jami'o'i da suke ƙasashen Larabawa su ma sun ba da irin waɗannan karatu. Kuma ba wani abu ne janyo haka ba, shine zurfin tunanin da aka yi amfani da shi wurin yadda aka kawo irin wannan ilimin kuma aka sauƙar da shi shi kansa. Sauƙar da shi shine yadda in ka kalli sauran universitoci da suke da ake yi na masu zaman kansu, za ka ga tsarin ba ɗaya ba ne ba. Sannan kuma shi wanda ke da wannan jami'a ba wai kawai ya tsaya wurin ka zo ka yi karatu, a'a, har yana yi ma shigar wa mutane gaba. Aƙalla ba a ƙasar ba, ta ƙarƙashin wannan abin nan ɗin tasa an samo wa mutane bila adadin ayyuka da ba za su irgu ba. Su gama makaranta kuma su ba da damar aiki ya samu kuma ya samu musu. Kuma shi jagaba ma yake da kansa yake zuwa ya jagoranci, ya bibiya, kaga dai yadda dai aiki yake da wahalar samu a irin waɗannan. So abin da ke faruwa shine takardunsu da ake da su sun zama ingantattu, karɓaɓɓu, ba wai a Najeriya kaɗai ake magana ba, a duk duniya ma baki ɗaya. Domin ita wannan jami'a ta Maryam Abacha American University har tana da alaƙa da wasu jami'o'i manya-manya na duniya. Kwanan nan ma aka yi wani sa hannu tsakanin su ta wata babbar jami'a da take can ƙasar Birtaniya, kasancewa na yadda za a riƙa ayyuka tare don a tabbatar cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata. So gaskiya jami'a ce da take da kallanta da ake cewa jami'a ce mai daraja, mai kima, kuma an aminta da takardunta ƙwarai da gaske.
Na'am. A lokacin da aka kafa wannan jami'a, wasu suna bayanin cewa kamar idan mutum ya yi karatu a wannan jami'a, kamar yadda ka san ka yi karatu a jami'o'i da ke Amurka, Burtaniya, irin manyan jami'o'in na duniya. Ba mu san ko ya gaskiya labarin yake ba.
To ai ita wannan jami'a jami'a ce da mutum ya zo ya yi karatu a ƙasar waje, idan misali daga Najeriya ka zo. So kamar da na gaya maka, su waɗannan ƙungiyoyi na ilimi na duniya, idan su waɗannan jami'o'i na waɗannan abin nan na waɗannan Ƙasashe na duniya, idan har suka aminta da kai, to ka shigo cikin layinsu.
duniya.
Kai Faransa ma da ta ba da ta fara ta rubuta irin jami'o'i da aka gano mahimmancinsu wanda suke ƙoƙari, jami'ar Maryam Abacha tana cikin guda 30 da aka ware. Kasancewar jami'ar an ga irin mutanen da take fitarwa, an ga irin ƙwazonsu, an ga irin su. Kawai da ka gani, ni ma kaina na yi wannan jami'a. Da na yi wannan jami'a kuma yanzu magana da nake maka shine bayan aiki da na yi na NGOs ko ƙungiyoyi da ake da su na duniya, ina wakiltar ƙasashe, ƙasa ƙasa, ina ta shiga taro da ake na duniya kuma in gabatar da kaina, kuma in gabatar da takardu da sauran abubuwa. Shi sa ma muka haɗu gaba ɗayan mu yanzu muke ƙoƙarin irin wannan karatun da muka yi kuma na wannan ya za a amfana da al'umma shi. Shine ita wannan foundation ɗin take ƙoƙarin ta ga cewa mutumin da ke ƙasa ƙasa na cikin al'umma shi ma ya fara gane kansa. Yanzu na koma maka Najeriya da irin waɗannan cigaba da aka samu. Jami'o'i da suka samu wurin kusan guda bakwai aka ba irin waɗannan motocin da aka ba ita wannan da aka fara ba wa ta ɗan Dikko. Menene manufar motocin? Shine waɗannan motoci su riƙa ɗaukan ɗalibai, saboda idan ɗalibai ana cunkoso wani sa'in ba a zuwa aji da wuri. To shi yayi wannan nazari ga cewa bai kamata a ce ɗalibai ana wannan ba, saboda haka ga wannan motar. Kaga dai da na gwamnatin da har da masu zaman kansu ma ya ɗauka ya ba su irin wannan gudunmawa tasa ƙarƙashin ita wannan kuma. Wannan fa muna magana akan tsare-tsare da aka yi na ɓangaren lafiya. Sama da mutum 2,000 an samar musu da harkar lafiyansu, an kula da lafiyansu, an duba su, an ba su magunguna irin wannan. Shi ko irin wannan abu na samar da ruwan sha, an yi sama da kusan 200 wanda ake zuwa ƙauyukan da ba su da ruwa, suna da buƙatar ruwa, suna shan wahala, aka je aka tabbatar da haka ne aka gina musu. Sannan akwai tallafi da aka yi da horo da tallafi da aka yi wa mata sama da 200 su ma.
Kowace mace ana ba ta kusan jaka 30 bayan an mata wannan horo. Horon shine za a nuna miki tsarin kasuwancinki da wannan. Yanzu wasu daga cikin waɗannan da muka kai musu ziyara sun bar talauci saboda da ba su da ko sisi amma suka samu wannan ga horo.
Sun samu jari.
Sun samu jari, suna wannan ɗinsu, suna juya shi yadda ya kamata. Wasu suna harkan waken suya, wasu sun tafi hanyar kiwo da sauran irin waɗannan.
Na'am.
Sannan idan ka zo ɓangaren ilimi, an gina makarantu da dama. Musamman shi abin da ya kula da shi shine garinsa, mahaifarsa, Sabon Layin Kara a Gwarzo Local Government da ke Kano. Nan aka je aka yi wani tsari na musamman. Tsari na musamman shine ajujuwa ya yi guda 22 na 'yan makaranta a garin.
Na'am.
Sannan aka samar da bencina, sannan aka samar da wurin zaman malamai, ofisoshinsu.
Na'am, na'am.
Sannan duk bayan wannan kuma tsarin ma bai tsaya iya nan ba, ana ga za a ƙara faɗaɗa wannan. To amfanin wannan shine yanzu ɗaliban suna da wurin zama, suna da wurin karatu. Da ma na je na hira da su ba da daɗewa ba a foundation ɗin, suka tabbatar mana cewa addu'o'in ma da suka riƙe wa bawan Allah nan, kai kanka ka san da iyayensa, shi kansa wannan ya biya. So bayan wannan aka yi wani tsare-tsare na cewa ai akwai 'yan mata da ke 'ya'yan marayu, su ma aka zaƙulo su, aka koya musu wannan kwalliya ta mata.
Na'am, na'am.
Aka koya musu, sannan kuma aka ba su jari na siyan kayan aikin wannan harkar kwalliya.
Harkar kwalliya.
Yanzu da dama su sun buɗe shagunansu, suna amfani da shi a wurin aiwatar da irin waɗannan. So ina gaya maka ita wannan gidauniya kullum abin da take gani shine ya za a yi ta zaƙulo mutane. In lokacin sallah yayi, haka ake bi ana neman waɗanda ba su da shi. A yanka shanu su ma a yanka a ba su gida-gida. Ba wani wahala, ba a tara mutane a zo a yi layi, a'a. Gida-gida ake bi ake aiwatar da su. Kaga kamar mu da nake ni ne darakta na wannan ita gidauniya. Ina ƙoƙari kullum ba maganar ɗan saƙo. Saboda magana ce ta wanda ka je ka samu kana so ya fahimci abin kuma ka ji ka canza mar rayuwa.
Kai ke zuwa da kanka.
Ya ga cewa a'a yanzu wannan, amma wani sa'in a wannan layin da ake yi na ko tafiya ko ɗan saƙo sai akan samu naƙasu shi ma.
Na'am.
Akan gamu da marar gaskiya kaga irin wannan. Shi sa muke ƙara kira ga waɗanda suke ƙoƙari wurin cikin al'umma su riƙa dagewa su ma ana ganin fuskokinsu suna shiga lungu da saƙo wurin zaƙulo a mutane kamar yadda ya kamata.
Na'am, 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 na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Akwai jarabawa da ake yi ta yara da suke zuwa makarantar gaba da sakandare. Da dama yara ba su ci jarabawar nan ba wanda za ta kai su zuwa ga wannan gaci.
Na'am.
So shi ma dubunnan yara ita wannan gidauniya ta kira saboda ba su da ƙarfi, iyayensu ba su iya ba, aka biya musu domin su zana wannan karatu sannan su ba. Ita kuwa scholarship maganar da ake yanzu an wuce mutum dubu ɗaya.
Na'am, na'am.
Wacce shi wannan Professor Gwarzo ƙarƙashin foundation ɗinsa ya ɗauka. Wasu daga nan kamar yadda na faɗa, wasu daga nan Nijar, wasu daga Najeriya, wasu daga sauran ƙasashe ma.
Da an kai su.
Aka ba su su zo su yi karatu na ɓangaren lafiya, na ɓangaren abin nan aikin jarida, na ɓangaren harkar public health, ma'ana harkar lafiyar al'umma. Duk ga su nan birjik mutane su zo su yi, saboda kamar da na ce maka shi burinsa shine mutane su sami ilimi. Saboda ilimi shine abin da za ka ba wa ɗan adam ya tsaya da kansa.
Ƙwarai. Na'am.
Idan mutum ya sami ilimi kuma ya gane ilimin, to ba ruwansa da kallon waye zai bani, zai ci gaba da gwagwarmaya a rayuwa wurin wannan. Sannan muna dubawa waɗanda aka zalunta su ma. Waɗanda aka zalunta saboda talauci, mata ce da mijinta ya dake ta ko wani ɗan uwa ko zalunci ko cin amana da sauran irin waɗannan. To dama akwai mu da ɓangare na da musamman wanda akwai lauyoyi da suna nan wanda za su shiga su kare, su tsaya tsayin daka akan irin waɗannan.
Na'am. A na'am, na'am, na'am.
Sannan idan muka ji marayu suna cikin yanayi shi ma mukan je salin alin ba tare da ma wani ya sani ba a je a ba da. To duk da ka san cewa abin yana da yawa, dole sai dai ana ƙoƙari a yi. Wani sa'in idan muka ga wani abin mukan gaya ma wasu na kusa su ce to wane gashi. Sannan mun yi horo na 'yan jaridu kansu akan yadda za su gudanar da aikinsu, saboda in kana son ka samu ci gaba na al'umma to 'yan jaridu ma fa sai sun ba da gudunmuwarsu.
Na'am. Na'am, na'am.
Haka ya sa na tuna lokacin da aka yi corona, farkon fitowar corona, ana ta shakkar ya za a yi.
Na'am.
A Gwarzo Foundation mu muka fara zuwa muka yi training ɗin malamai na addini da 'yan jaridu, muka nuna musu cewa kun ga wannan abin da kuke gani bayan da za a yi yadda kuke kallon ta fa ta fa haka. Saboda haka dole ne mu haɗu mu ceci 'yan uwanmu da sauransu. To a lokacin malaman addini suka fara magana a gidajen rediyo, 'yan jaridu suka fara fahimtar abincin da ka san aba ce cuta ce da take gaskiya ce kuma tana wa mutane illa, amma sai aka shigo da wasu abubuwa na siyasa, siyasar duniya da siyasa ta gida duk ta shiga sai ta dagula abin.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
So a wannan gaskiya mun samu nasara ƙwarai da gaske wurin yanda mutane suka fahimci abin kuma sun kira waya sun kuma tabbatar mana cewa gaskiya waɗannan shirye-shirye da aka yi sun ba da gudunmawa. Haka zalika maganar lafiyar mata masu juna biyu. Shi ma muna ƙoƙari wurin jan hankali a je asibiti awo, sannan kuma idan an a tabbatar an haihu a asibiti.
Na'am.
Idan kuma ba ko da ba a haihu a asibiti ba dai, wanda shi aka fi so, to a faje a duba, saboda akwai maganar zubar jini, akwai maganar abubuwan da za su iya faruwa idan an yi wannan.
Na'am. Na baya ba.
So shi ma wannan muna ƙoƙari kuma muna horar da mutane ƙwarai da gaske, musamman a karkara, ƙauyuka, lungu da saƙo wannan. To duk na san cewa yana daga cikin abubuwan da za mu faɗaɗa har zuwa nan shi ma Nijar wurin tattauna da na san akwai tattauna da muka fara yi da wasu 'yan ƙungiyoyi akan yadda za mu faɗaɗa wannan abu na mata masu dabara. Wani shiri ne na musamman da muka sani na yaƙar talauci.
Eh, mata masu dabara, na'am, na'am, na yaƙar talauci.
So muna so mu ga ya za a mu ma mu shigo irin waɗannan tsari don mu ma mu ba da gudunmuwar mu wurin ganin cewa cin tabbataccen hanya ce ta rage talauci a cikin al'umma ƙwarai da gaske.
Na'am, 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 na'am.
So ina ga dai wannan a taƙaice kusan shine zan ce a taƙaice kenan ma, dan abubuwan suna da yawa.
Na'am. Na'am, ba mu sani ba ko akwai wani shiri na faɗaɗa wannan abu har cikin sauran jihohi na ƙasa.
Eh, insha Allahu, tunda ka san abin yanzu farawa ake yi a hankali a hankali, kuma za a kalli Nijar ɗin kamar da na ce sauran ƙasashen kaga kamar Togo su ma ga akwai irin wannan shirin na shigar da al'amuran su da sauransu. To da izinin Allah, in muka gama tsare-tsaren duk za a duba a gani waɗanne shirye-shirye ne za a yi wanda za a ga cewa an taɓa ko'ina. Wani shirin ka san kamar yadda ka sani wani za a je, wani kuma magana ce ta wayar da kai, a haɗa gwiwa da 'yan jaridu, gidajen rediyo, a fitar da wani shiri na musamman. Wasu za ka kamar da na ce wani taro ne za a yi, a ga an kira taro na ilmantar da manya da su kuma in sun koma su ba da irin waɗannan abubuwa. Wani sa'in ma ziyara ce za a kai wurin shugabanni ko misali gwamnoni ko wannan, a fitar da bayanai da kuma irin shawarwari na irin abin da ake tunani zai tallafa wa al'umma.
Na'am. To madalla, mun san duk cikin ayyukan da al'umma suke wani lokaci ana samun kaman 'yan matsaloli da ake fuskanta.
Na'am.
Ba mu san ba ko akwai waɗansu 'yan matsaloli da kuke ganin kuna ɗan fuskanta misali ko da nan cikin.
To, babban matsala dai gaskiya guda ɗaya ita ce yadda ma'ana yadda mabukatan suke da yawa. Mabukata suna da yawa ƙwarai da gaske. Yanzu ina gaya maka a kullum bana rasa samun mabukata sama da mutum 100 masu neman suna so a taimaka musu. To kaga kuma kamar yadda na ce maka dambu baya jin mai.
Na'am, na'am, na'am.
So babu daɗi irin ka ga cewa ga mabukata amma wasu ba za ka iya ba.
Na'am.
Dole sai ka zai zaɓi wasu daga ciki kai wannan, wanda in son samu ne a ce kowa kai masa.
Na'am.
Bayan nan kuma matsala abin da damuwa ta biyu shine yadda wasu suna ma da halin fa amma kuma ba za su yi ba. Sai ga su ma suna bin layin a taimaka musu. Wasu kuma ba laifinsu ba ne da rashin taimako, saboda rashin taimako yana faruwa wasu fa mutum ne kawai shi kun ya zo kansa ya sani, ba magana ce ta al'umma ba.
Na'am, na'am.
So shi yasa kullum muke ƙara jan hankalin masu kuɗi su ma su shigo su ba da gudunmawarsu. Ma mai kuɗi ba sai kana da kuɗi da yawa kuɗi cancan ba, a'a.
Na'am, na'am.
Magana da ake ta kuɗi shine in Allah ya rufa maka asiri ko 10,000 ke da ita yau a wata, in kake samun 10,000 to kana iya ɗaukan 500. Akwai macen da baiwa Allah nan ka bata 500 kaɗai, ko wancan rabin jaka kenan ko, to tana iya juya shi zuwa wani lokaci ya zama mai amfani, kai ma ka sha mamaki.
Mhm, mhm. Na'am, na'am.
So ɗan abin da yake samu ɗan kaɗan ɗan kaɗan ɗin a ƙirƙiri yin abin alheri ga sauran waɗanda su ba su da makamancin wannan kaɗan ɗin. So ina ga in muka fara haka a cikin ikon Allah ina ga za a samu nasara kuma za mu rage abubuwa. So gaskiya kusan wannan suna ɗaya daga cikin 'yan matsalolin da su wani zai ce maka ai shi ya turo ba a yi masa ba, bacin cewa bai san cewa kafin shi akwai dubunnai ma waɗanda suka turo ba.
Na'am, na'am, na'am.
So waɗannan kusan su ne a wannan. Amma dai gaskiyar magana muna samun goyon baya ƙwarai da gaske da tallafi da kuma goyon baya daga shi Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo. Kamar yadda ka sani ma muna ta ƙara tattaunawa a ganin yadda za a faɗaɗa waɗannan shirye-shirye a faɗin Afirka gaba ɗaya.
To madalla, ganin lokaci yana ƙure mu bai wuce minti 4 mu ɗan ida.
Na'am.
Wani bayani na ƙarshe za a yi ma al'umma game da wannan gidauniya da kuma ci gaban da za ta yi na ayyukan agaza ma al'umma?
Na'am. So ita wannan ƙungiya kamar yadda na ce babban burinmu gaskiya bai wuce mu ga cewa duk wani wanda yake da dama ta taimakawa al'umma to gaskiya ya yi amfani da damar, domin mabukata suna nan ƙwarai da gaske a cikin al'umma. Don haka muke ganin cewa yana da matuƙar muhimmanci mutane su gane ita shi wannan al'amari na taimakekeniya dole fa sai an haɗa hannu da hannu tukuna sannan za a iya samun nasararsa.
Na'am.
Ba wai wani ɓangare ne ake tsammani ba. Gwamnati za ta yi iya nata, sannan mutanen gari, al'ummar gari su ma dole dole ya zama dole su yi nasu. Sannan kamar yadda na ce kowa ya gane cewa yana da gudunmawar da zai gane, amma ilimi duk wanda ke da dama ya tabbatar cewa ya ba da gudunmawarsa wurin ilmantar da al'umma da 'yan uwanka da waɗanda ba 'yan uwanka ba wanda suna da buƙatar ilimin nan a taimaka. Wani taimakon ba wani abu yake buƙata da yawa ba. Mai Makaranta ko yara makaranta marayu ba wani abu yake buƙata ba. Akwai wanda a wurin mai shayi kaɗai, wurin mai shayi kaɗai na kashe kuɗin makarantar da zai biya wasu yara guda 10.
Ai ja gaba ne.
A ci ƙwai, a ci indomie, a ci tsire, a ci waye. So mu kalli irin waɗannan. Na san wasu mutanen suna ƙoƙarin su, amma akwai buƙatar cewa dole sai mun tallafa wa gwamnati ita ma. Sannan mu ƙoƙari 'yan ƙungiyoyi su ma mu riƙa tunani waɗanne abubuwa ne za su riƙa bawa, za su riƙa taɓa rayuwar al'umma, za su riƙa canza. Sannan mu riƙa cirewa mutane wannan dogaro da wannan ɗin nan. A'a, ya za ka tallafa wa mutum ya kuma misali da ka ba mutum kifi gara ka koya masa yadda ake kama kifi.
Misali ɓangaren matasa, ba mu san ba ko kuna da wani ɗan tsari wanda kuke, duk da yake dai lokaci ya
Matasa mun musu, muna mu matasa horo, muna ba da shawarwari, ana zama da su, a zauna da su kamar yadda nan ma a Maraɗi insha Allah ba da daɗewa ba za mu zauna da wasu matasan mu ji irin abubuwa da tsare-tsare, a ba shawari na rayuwa. Saboda shi matashi fa na farko abin da ke buƙata ilimi, na biyu ka ba shawari, ka nuna masa, ka buɗe masa ido ya gane. Wani fa tunaninsa shi yana jira ne ya ga yayi kuɗi rana ɗaya kamar ɗan majalisar jiha ko wannan. To wani sa'in ka nuna masa cewa dole fa abin nan sai an yi ƙoƙari, sai an yi wannan, sannan a daina raina ƙananan sana'o'i.
Na'am.
Akwai su zaka ga wani a gidansu wanzamai ne su, wani Sarkin Fawa ne, amma shi abin da ke kallo so yake zama wani ofisan gwamnati kuma kai ta jira.
Ofishin gwamnati.
So shi sa muna zama da matasa gaskiya muna musu rayuwa. Ita rayuwa in ka bari yanzu ka bi shaye-shaye to ka lalata rayuwarka. Saboda babu wani jajirtaccen mutum a duniya da yake cewa yana shaye-shaye kuma ya zama wani abun misali, babu shi.
Na'am. Na'am.
So duk wanda ya zama wani abu a duniya da kake kallo kana kwaikwayo, to ba ɗan shaye-shaye ba ne ba. Mutum ne da ya tsaya tsarin.
To madalla, magana ta ƙarshe, kin yi minti 1.
To magana ta ƙarshe shine muna godiya da wannan gidan rediyo, Rediyo Garkuwa, da ba mu wannan dama, kuma insha Allahu za mu ɗora idan za mu ba da mota a cikin wannan lokaci.
Mhm. Mhm.
Idan aka ba da wannan mota kuma za mu ƙara zuwa mu wani shiri na musamman don ƙara tattauna akan muhimman abubuwa. Na gode.
To madalla, masu sauraro, kun ji dai irin yadda muka tattauna da shugaban wannan ƙungiya ta
Adamu Abubakar
Adamu Abubakar Gwarzo Foundation, yadda ya bayanin irin ayyukan da suke na agaza ma al'umma a nan Maraɗi da ma sauran ƙasashe gabaki ɗaya. A madadin Muhammad Loli Kanta da ke can saman na'urori daban-daban, ni Abdulhadi Musa da na jagoranci wannan shirin muke cewa da fatan bayanan da al'umma suka ja su amfani kowa da kowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Bisalam.
Ɗaliban Maryam Abacha American University ban kwana. 2017 kun yi